Wannan shine Jami'ar Muhammadiyya wanda ke ƙasar Indonesia. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da yadda ake applying scholarships na wannan jami'a. Kamin nan, idan kana son update game da duk wani scholarships da ake budewa, abu na farko ka yi subscribing ma wannan channel, sannan ka yi joining namu a cikin WhatsApp group inda muke bayar da update a rubuce, sannan kuma da yadda ake applying na wayannan scholarships din. Za ka iya kuma joining namu through Telegram group namu har yanzu domin samun wayannan update din. Link na wayannan groups din za ka samu a cikin description na wannan bidiyon. Ita dai wannan jami'a na Muhammadiyya wanda ke ƙasar Indonesia tana ɗaya daga cikin manya-manyan universities na ƙasar Indonesia, wanda ta samu shiga jerin universities wanda ke global ranking. Wannan university tana da faculties guda 12. Daga cikin wayannan faculties akwai Faculty of Islamic Studies, akwai faculty na law, akwai faculty na medicine, akwai kuma faculty na pharmacy, akwai kuma faculty na communication and informatics, akwai kuma faculty na engineering, akwai kuma faculty na health science, inda mutum zai iya yin kwasa-kwasai kamar nursing da sauransu. Wannan jami'an tana bayar da karatu tun daga mataki na diploma zuwa matakin digiri na farko, zuwa digiri na biyu masters, zuwa digiri na uku PhD, har zuwa wato short programs da kuma wasu research programs da take bayarwa ƙarƙashin wannan makaranta. Batun scholarships kuma, wannan jami'an tana ɗaya daga cikin jami'o'i da take bayar da scholarships a kowane shekara ga ɗalibai wanda suke ƙoƙarin nema shiga wannan jami'a. Wannan jami'an tana da scholarships guda bakwai wanda mutum zai iya applying domin samun shiga wannan jami'a. Ana buɗe wannan application na wayannan scholarships ɗin a kowane academic session na shekara. Wato a cikin shekara za a iya buɗe wayannan portal ɗin sama da sau biyu, wanda kowane ɗaya daga cikin waɗannan scholarships guda bakwai tana da lokacin farawarta da kuma lokacin karewarta. Daga cikin wayannan scholarships akwai International Priority Scholarship. Wannan scholarship ne wanda makarantar take bayarwa ga wayanda suke neman shiga karatu a mataki na digirin farko da kuma postgraduate, ma'ana kenan ko masters ko PhD. Sai scholarship na biyu wanda ake kira da Kiai Haji Ahmad Dahlan Scholarship, wanda wannan ma ita scholarship ne wanda take bayar ma wanda suke neman shiga gurbin karatu kuma a mataki na bachelor's degree. Akwai kuma wani har yanzu wanda take kira da Tunas Unggul Muhammadiyya Scholarship, wanda wannan ma ga mutanen da ke neman bachelor's degree, ma'ana digiri na farko kenan. Sai kuma akwai scholarship da take bayar ma mutanen da ke neman shiga wannan makarantar domin haddan Alkur'ani, amma kuma za su samu digiri na farko a haddan Alkur'ani. So wannan ita ake kira da Hafizul Quran Scholarship, wanda wannan makarantar ne take bayar da wannan scholarships ɗin ga international student wanda suke ƙoƙarin neman shiga wannan jami'a. Akwai kuma har yanzu wani scholarship da suke bayarwa wanda take kira da suna Unggulan Scholarship, wanda wannan ma ga ɗalibai wanda suke ƙoƙarin neman shiga karatu ta mataki na bachelor's degree. Akwai kuma wani har yanzu wanda suke kira da Prestari Scholarships, wanda wannan shi ma ga mutanen da ke neman shiga ta wato bachelor's degree kaɗai. Sai kuma scholarship wanda ƙasar Indonesia ne take sponsoring wannan scholarship, amma wannan jami'a ta Muhammadiyya tana participating a cikin wannan scholarship ɗin, wanda wannan scholarship ɗin da ake kira da KNB Scholarships. So wannan kuma ga mutanen da ke neman shiga karatu ta gurbi na bachelor's degree ne ko master's degree ko kuwa doctoral PhD kenan. So tun daga digirin farko, biyu har zuwa digiri na uku za ka iya applying through wannan scholarships ɗin. Idan kuma muka duba benefit na wannan scholarships, wato abubuwan da za a baka idan an baka wannan scholarships. So abu na farko, wannan scholarship za ta biya maka kuɗin makarantanka gabaki ɗaya. Sannan abu na biyu, wannan scholarship za ta ringa baka monthly allowances, ma'ana living allowances kenan. Kowane bayan wata za a ringa baka kuɗin da zai taimaka maka rayuwa cikin wannan ƙasa throughout karatunka. Sannan za su ringa baka books allowances, akwai kuɗin da za a ringa baka ita kuma na sayan takardu da sauransu.
Akwai kuma health insurance, sannan kuma akwai visa fee, wato kuɗin da ka yi booking na visan ka da ita, sannan kuma da wanda za ka yi idan za ka yi update na visan ka, wannan scholarship din za ta yi covering maka wannan. Sannan wannan scholarship din kuma za ta baka tikitin jirgi na komowa gida bayan ka gama karatunka, sannan da wasu benefit na wannan scholarship din wanda za ka enjoying a cikin campus na wannan makaranta. Idan kuma muka duba takardu da ake buƙata domin applying na wannan scholarships, daga cikin takardun, abu na farko ana bukatan transcript na karatun da ka yi a baya, sannan kuma da academic certificate wanda ka yi a baya kenan, sannan da international passport naka, da kuma recommendations letter guda biyu, da kuma motivation letter da zaka rubuta, sannan kuma da passport photograph naka a 4x6 size kenan da a cikin blue background, sannan kuma da language certificate. Wannan language certificate ita ce na Turanci wanda ake rubutawa, misali kamar IELTS da irin GMAT da sauransu. So amma idan ka yi karatunka da Turanci, sannan kuma makarantar da kai kuma medium of instruction da Turanci, kasanka kuma official language Turanci ne ake yi, so advisable za ka iya rubuta wannan, za ka iya karɓo wannan medium of instruction letter, sai ka saka ta a matsayin wannan exceptional language certificate, wanda ana hoping wanda wannan zai waiving maka wannan language certificate din, saboda kana da other means da za su iya providing maka waɗannan. So wayannan su ne takardu da ake buƙata domin applying na wannan jami'a. Idan muka duba yadda ake applying scholarship na wannan jami'a, da farko za ka tafi wannan website wanda na ajiye link a cikin description. Sai ka tafi kai tsaye zuwa inda aka rubuta Hunt Scholarships ko kuwa Scholarships. A nan za ka yi clicking wurin nan da aka rubuta Hunt Scholarships, wanda zai kawo ka shafin da za ka samu bayanai game da scholarships. Kada ka manta ka yi clicking na subscribe da kuma liking na wannan video domin samun irin waɗannan update. So idan ya kawo ka wannan screen ko kuwa ya kawo ka wannan page, za ka samu inda aka rubuta scholarships. Sannan kuma idan ka yi scrolling zuwa kasa, za ka samu wayannan abubuwa kamar haka. Da farko za ka ga ongoing scholarships, wato scholarships da aka buɗe. Kamar yadda kuke gani, ga wayansu guda biyu, international priority, ga bachelor's degree da kuma masters. Za ka iya yin kasa kuma yanzu inda aka rubuta list of scholarships available. A nan za ka iya samun dukkan bayanai game da scholarships wanda wannan jami'a take bayarwa. So daga ciki za ku ga an jera wa'annan scholarships din, kama daga na farko shine wannan international priority scholarships na bachelor da kuma na wannan degree. Kowanne kuma za ku ga inda aka indicating gurin budewa da kuma rufewa. Kamar yadda kuke gani, wannan ma a rufe yake, sannan kuma wannan shi ma a rufe yake, amma guda biyu na saman kuma a buɗe suke. Ga wani kamar misali wannan na Hafizul Quran scholarship, za ku gani an buɗe 24 of January kuma yi closing almost still on January. So waɗannan shine kenan scholarships da wannan jami'a. Kowanne idan kana son shiga, za ka danna wannan arrow wanda ke sama. Idan ka danna wannan arrow, zai kawo ka pejin da za ka yi applying na wannan scholarships ɗin. Kamar yadda kuke gani, na yi danna wannan arrow na ɗaya daga cikin waɗannan, shine na international priority scholarships, wanda zai kawo ni a page ko shafin da zan cika wannan scholarship ɗin. Amma kamin nan, za su nuna maka benefit na wannan scholarships da kuma takardu da ake buƙata domin applying na wannan scholarships. Bayan ka tabbatar you are eligible, so akwai inda aka rubuta "Apply now" kamar yadda kuke gani. So idan mutum ya danna wannan "Apply now", zai kawo shi a portal na application. So wannan shine portal na application. So kamar yadda kuke gani, zai sake baka detail game da wannan scholarships da kuma deadline da kuma academic year. Ka tabbatar kana applying scholarship da ka danna. Za ka iya samun kuma bayanai game da wannan scholarship din kamar yadda ka gani a page na farko. So za ka iya sake samun su a nan, da benefit na program da kome duka za ka sake gani, har da kuma wato faculties da kuma kwasa-kwasai wanda yake ake offering ƙarƙashin wannan scholarship a wannan jami'a. So wannan kenan shine portal da mutum zai iya application na wannan scholarships ɗin.
Idan kana son saving time da effort gurin applying wannan scholarships da kuma ma wa'insu scholarship wanda ba wannan ba, a cikin wannan channel namu muna da scholarships application service, inda wasu ɗalibai da suke karatu a ƙasashen waje wanda suka taru suka haɗa team na taimaka ma ɗalibai gurin applying musu scholarships a ƙasashen waje. Idan ka bayar da scholarships application naka ma wannan team, akwai benefit da yawa da zaka samu. Daga ciki shine idan akwai irin essay writing, za su iya rubuta maka wannan essay. Sannan kuma bayan ka samu wannan scholarship, za su yi guiding naka ka samu visa zuwa ƙasar da zaka je kai karatu. Za ka iya tuntuɓan su through wannan layi, through WhatsApp ko Telegram, ko za ka iya shiga website kai tsaye wanda ga link ɗin www.selar.co.sas, wanda idan ka je wannan website ɗin za ka iya ordering wannan service kai tsaye, ka tura musu document naka su yi maka wannan application gabaki ɗaya. Za ka iya magana da su kuma da Turanci ko da Hausa.